بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau ma da kamar kullum kuna tare da tashar kuta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman na Idil Gadir, wanda kamar kwanakin da suka gabata, yau ma muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, wanda shine albarkaci shirin a kwanakin da suka gabata. Yau ma kuma haka insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri din. Insha Allah kasance tare da mu domin jin ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. Allah ya gabata malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Ahmad.
Masha Allah. To sannan kuma na ƙara taya ku murnar waɗannan kwanaki na Idil Gadir da kuma Yawmul Mubahala da sauransu da insha Allah, da farin cikin fitowar su malam irin waɗannan kwanaki masu albarka.
To barkan mu juna, malam. Allah ya ƙara masu malam lafiya, alfarmar Ahlul Baita alaihi salam.
Allahumma amin. Gafarta malam. To gafarta malam, mun alƙawarta masu kallo da bibiyar shirin nan cewa insha Allahu za mu ɗora bahasinmu daga gunda muka tsaya. Kamar cewa jiya kun yi katama na sashen bahasin, sannan za a shiga wani sabon bahasin na abin da shafi kalmar wasiyi, wanda ke nuna Amirul Mu'minin wa Maulal Muwahhidin Ali ibn Abi Talib alaihi salam shine wasiyi na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, tare da hujjoji daga duniyar yan uwan Ahlus sunna insha Allah. Bismillah, gafarta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. As'alallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya azurta su malam da lafiya ya kuma ja kwanansu.
Allahumma amin.
Malam Ahmad, kamar yadda kuka yi ishara, mun alkawanta ma masu kallon mu cewa waɗannan kwanaki 10 ɗin za mu yi ƙoƙari ya zama duk wani hadisi da za mu ambata ya zama hadisi ne da ko yana ɗauke da kalmar khalifa, ko kuma yana ɗauke da kalmar wasiyi, ko kuma yana ɗauke da kalmar shugaba. Wannan mun yi ishara da nuni musamman ma da ya zama duk lokacin da muka zo muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula, nan da can zaka ji ana cewa maula yana da ma'anoni masu yawa ne. Saboda haka a nan ba da ma'anar aula ba ne, da ma'anar kila masoyi ne ko abin da ya kama da wannan, wanda mun faɗa miraran wata kiraran. Wannan shi ma kawai farkon magana ne. La mushkila, aula yana da ma'anoni 313, amma me yasa kawai kuka dage akan cewa ma'anar shi ma'anar masoyi ne, ma'anar mataimaki ne, alhali ku da kanku kun yarda maula yana da ma'ana aula? Mu zo mu duba ƙarinonin da suka zo a hadisin da wajen hadisa ɗin wace ma'ana yake tabbatarwa. Wannan muna so mu ce la mushkila, mu kaddara cewa maula ɗin yana da ma'ana 313, kuma kila kuma mu ce ƙarinonin da suke cikin hadisin ba sa nuna wannan. Amma mu zo mu kalla akwai wasu hadisan, ko kuma iya hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, ko kuma iya hadisin anta waliyyu kulli mu'minin min ba'di ne. Muka zo muka tara, za mu tarar da akwai hadisan da suna ɗauke da kalmar khalifa, kuma suna ɗauke da kalmar wasiyi, kuma suna ɗauke da kalmar shugaban musulmi. Wannan ya sa muka fara da masu ɗauke da kalmar khalifa a gurguje, wanda babu shakka babu kokonto kada'an sun gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Illa kawai hadisi na biyu da muka kawo, hadisu dar, a ƙarshe bayan malaman nan sun kai ruwa rana sun tabbatar da ingancin wannan hadisin, illa kawai bahasi khalifa a wannan hadisi ɗin da wace ma'ana ya zo. Wannan yasa Allama Albani ya tafi a wani ɓarayin da yana wa Ibn Kasir gyaran fuska. Ibn Kasir ya tafi wani ɓarayi da in ka kalle shi kamar yana yi ma Allama Albani gyaran fuska ne. Allama Albani ya zo ya ce khalifa a nan yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya Imam Ali alaihi salam ne khalifa, amma khilafa ce, khalifanci ne keɓantacce Da yana da alaƙa da dangi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wannan yake nuna cewa khalifancin da aka ba Imam Ali alaihi salam khalifanci ne na dangi.
A wajensa, a fahimtarsa.
A fahimtarsa. Wanda mun yi ishara da nuni da cewa wannan wani abu ne da insafi baya da ma'ana. Saboda wani abu ne da ya saba ma ijma'in al'umman musulmi, abin da muka ce wani lokaci akan kira shi da ijma'i murakkabi. Saboda muhallin bahasin al'umman musulmi ba sa bambantawa kawai ko dai Imam Ali khalifa ne mutlaqan na kowa da kowa, ko kuma ba khalifa ba ne.
Ahsantum. Kyau.
Wanda wannan zancen na Allama Albani ya zo ya taɓa ma abin da yake ijma'in al'umman musulmi ne. Ya ce la, Imam Ali khalifa ne amma ya iya kabila da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda muka ce akwai buƙata Allama Albani ya zo ya yi bayani khalifancin na iya ina ne, shi ma daidai da qara'in da dalili.
Ahsantum.
Wala Allah wani ya ce abin da ya taimaka mishi gurin wannan shine ahali da ya tabbata a isnadi ingantacce. Mu ce ahali wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce khalifa ne a ahalin shi, saboda lokacin da ya faɗi maganar, wannan farkon fara faɗin maganar ya faɗe ta ne a muhallin da ahalin nasu su ne muminai.
Ahsantum.
Kamar yanzu in muka zo muka ce Imam Ali me muke cewa? Sarkin muminai muke cewa.
Kwarai kuwa.
Saboda menene? Muminai ne aka wajabta musu yi imani da shi, banda wanda ba mumini ba. So wannan a dunkule a taƙaice, wanda ko kuma mu ce muminai ne suka yarda da cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hujja ce. Hakikatan inda Allah zai zama Imam Ali sarkin kowa da kowa ne. Amma me yasa ake cewa sarkin muminai? Saboda muminai ne dama ake intizarin su karɓi khalifancin shi. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ahali? Saboda su ne waɗanda suka yi imani da shi. So wannan zuwan kalma ahali baya zama dalili. Wannan in ba mu daga ba muka ce in aka kalli hadisoshin, kalma khalifati fi ahali wani istilahi ne daga cikin istilahohin bayyana khalifanci.
Na'am.
Wani gefe yake wa Ibn Kasir gyaran fuska. Ibn Kasir ya ce khalifancin da gaske an sa Imam Ali khalifa, amma na wani ɗan gajeren lokaci ne. Allama Albani yana so ya cire wannan gajeren lokaci ɗin, ya bar shi la in ka kalli zahirin maganar shi a sake khalifa ne na menene?
Na'am.
Na khalifa ne da ba khalifancin nashi bai kare ba. Wanda shi kuma zahirin maganar Ibn Kasir wacce muka karanta tana so ta nuna la, khalifancin fa ba buƙatar a iyakance shi fa, saboda akwai buƙatar mu ce ya ƙare.
To.
Akwai buƙata a ce ya ƙare da saukar wallahu ya asimuka minan nas.
A ƙarshen al'amari.
A ƙarshen al'amari muna da buƙatar ya ƙare. Gefen da Allama Albani in ka kalle shi zai iya zama gyaran fuska ga Ibn Kasir shine bayan da za a yi khalifanci kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, kuma a ce ya riga ya sashi, ya tabbata ya sashi tun aikin shi bai zo ba, a ce an cire khalifancin ya riga ya ƙare.
Da kyau.
So wannan wani abu ne da akwai buƙatar lokacin shi ya zo kafin ya zama khalifan, ya zama wasiyya, kafin ya zama khalifa.
Haka.
Shi kuma Ibn Kasir yana ganin cewa la, mujarradin mu keɓance shi ma damar ba mu gwama da ya ƙare ba, har yanzu da sauran rina kafa.
Haka ba.
Wannan a dunkule na faɗa, mun yi a gurguje muka yi, musamman da ya zama kwana 10 muke da shi, kuma akwai buƙatar mu tattauna abubuwa da dama. Wannan wala Allah in akwai iskaliya ko gyaran fuska, wannan in an kawo wannan zai zama cewa sakamakon kawowa zan zama na ba da amsa. Amma insafi, duk mutumin da ya kalli waɗannan hadisan ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya Imam Ali khalifa ne a bayan shi. Wannan yasa Alhafiz Abu Jafar Iskafi kai tsaye abin da ya tafi zuwa ga saƙon wannan hadisi din. Wannan yasa kuma su kansu malaman nan suka dage mai ɗauke da kalmar wasi sai sun raunata shi. Wasu malaman salafiyan na yanzu suka ƙara dagewa hadda mai khalifa din akwai buƙata a ƙaryata shi, kawai a bar shi sahibi ne. Wannan kaga sai ya zama bai da wani ɗauke da wani sako. Wannan duk mutumin da ya bibiyi zantukan su zai gani. Wasu malaman suka ga kawai abin da ya fi muna sauƙi mu faɗi kisa ɗin amma mu cire kalmar khalifati, kamar yadda mun faɗa wasu kaza wa kaza suka faɗa, wasu la ko kaza wa kazan ba su faɗa ba, kawai aka wuce labari.
Kawai sai aka
So wannan ba na so ya zama cewa na faɗaɗa.
Amma yanzu magana ta gaba, hadisin da yake ɗauke da kalmar wasiyi. Wanda kaga in an ce khalifati yana ya zo da kalmar fi ahali, to yanzu wasiyi shi kuma fa. Kaga in an ce wasiyan shi ne, kaga yana nuna ya yi mishi wasibci da gadon shi. Wanda a bisa ɗabi'a a mai kalmar khalifati ma aka kai ruwa rana, wannan kasan bai ɗariƙin aula mai kalmar wasiyi ba yanda za a yi a bari ya tsira ma damar akwai hanyar da za a iya hanawa.
Sosai kuwa. Sosai.
Allahumma illa sai in ya zama an kai wani guri da ba yanda za a yi, dole sai an karɓa.
Bashi.
A taimaka a haska mana wannan hadisin mai namba 1052. Ya ce haddathana Haytham ibn Khalaf, haddathana Muhammad ibn Abi Umar ad-Duri, haddathana Shadhan, حدثنا جعفر بن زياد عن مطر عن أنس يعني ابن مالك قال قلنا لسلمان سل النبي صلى الله عليه وسلم من وصيه، فقال له سلمان يا رسول الله من وصيك؟ قال يا سلمان من كان وصي موسى؟ قال يوشع بن نون. قال فإن وصيي ووارثي يقضي ديني وينجز موعودي علي بن أبي طالب.
Na'am.
Da wannan isnadin na karanta isnadin wanda kaga yanzu naƙadi a ina zai auku a isnadi. Wa illa matani bayyane yake.
Ba matani ba. Ahsantum.
Isnadi yana tabbatuwa, matanin saƙon da matani yake ɗauke da shi ƙarar yake a fili.
Ya tsira.
Yake cewa da wannan isnadin Anas ɗan Maliku yake cewa qulna li Salman, mun ce ma Salmanul Farisi, tambayar muna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wane ne wasiyan shi?
Na'am.
Faqala lahu Salman, Salman yake cewa ya Rasulallah man wasiyuka, wane ne wasiyanka? Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya Salman man kana wasiyya Musa, wane ne wasiyan Musa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin ya ba da amsa daidai da wannan hadisin yana so ya bayyana ma al'umman musulmi yanzu in ma ya bayyana wasiyin shi to ba yana nufin shi kadai ne mai wasiyi ba fa. Akwai buƙatar ya nuna ma al'umman musulmi sauran annabawa ma suna da wasiyai ɗin.
Su ma. Ahsantum.
Sai yake cewa man kana wasiyya Musa, waye wasiyyin Musa? Qala Yusha ibn Nun, ya ce Yusha'u ibn Nun. Qal, sai manzon Allah yake cewa fa inna wasiyyi, saboda haka haƙiƙa wasiyina wa warithi da wanda zai gaje ni.
Haka.
Wannan kaɗan an san ba gadon dukiya manzon Allah yake magana ba. Wa illa Imam Ali alaihi salam ba zai yi wa gaji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gadon dukiya ba.
Gaskiya. Ahsantum. Ahsantum.
Saboda wannan gado ne da shari'u Allah ya yi bayanin su wane ne za su zama gado na dukiya.
Ahsantum. Ahsantum.
Dole 'ya'yan mutum ne za su gaje shi.
Ƙwarai kuwa. Gata mana kamar yadda kuka yi nuni akan batun cewa akhi ɗin nan a wancan hadisin, akhi ɗan uwana, kuka ce ba iya nufin na jini ba ne.
Eh. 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 Sosai.
Yawwa. To haka wannan ma warithi ba gado irin wannan.
So warithi ba gado irin wannan gadon na jini ba.
Ahsantum.
Ya ce wa warithi wanda zai gade ni, yaqdi daini zai biya min daidina, wa yunjizu maw'udi ya zama ya zartar da alƙawurrana.
Ahsantum. Na'am. Mashi. Na'am.
Ali ibn Abi Talib shine Ali dan Abu Talib.
Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan kaga hadisi ne da a bayyane yake, ba wani maganar a zo a ce an ce ahali yana nufin iya iyalin shi.
Haka. Ba tawili.
Lala, wannan mutlaƙan kowa da kowa, kowa da kowa, waga kowa da kowa kaga.
An faɗa har da suna. Har da suna an faɗa.
So illa kawai bahasi malaman nan ina suka kai ruwa rana isnadin wannan hadisin Malam Ahmad.
Shi ma can suka je suka yi masa.
Dole dama ai dole ba wata hanya ana in ba shi ba.
Haka.
Wannan ina ya zo Fada'ilus Sahaba, marubucin littafin Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ne a Shaibani, wafatinsa shekara ta 241, ta hakikin Dr. Wasiyallah Muhammad Abbas ne, bugun ma'asasar Risala Beirut ne shekara ta 1403 wanda ya daidai da 1983. Littafin yana da juzu'i biyu, a juzu'i na biyar shafi na 615.
Na'am.
Wannan akwai sunayen mutane da suka zo a wannan isnadi din wanda akan asasin su ne malamai suka fara bahasi, wanda akwai Haithamu ibn Khalaf, akwai Muhammad ibn Abi Umar ad-Duri, Akwai Shadhan, akwai Ja'far ibn Ziyad, akwai Matar, akwai Anas dan Malik. In muka zo muka bibiyi mutum na farko wanda yake shine Haisam, za mu ga cewa wannan ya tsira daga suka a gurin malaman nan.
Suka.
A haska muna wannan ibara ɗin, yake cewa harafin ha'un na huɗu, wa kana kathiral hadis mutqinan dabitan.
Da kyau.
Mutum ne mai hadisai da yawa, kuma mutqini ne, mai bin kwakwafin al'amura ne, kuma dabitan ne. Waɗanda suka san ka'idojin ilimin rijal sun san cewa in aka ce ma mutum mutqinan da dabitan, me yake nufi? Wannan kaga zai zama a gurguje, ba muna so mu tsawaita ba. Mutum na farko da ya zo a sanadi ɗin zai zama cewa ya tsallake jarhi. Wana ina ya zo? Tarihul Islam na Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad al-Zahabi ne, bugun Darul Kitab al-Arabi ne, Beirut, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, bugu na farko ta hakikin Dr. Umar, a juzi'i na 23, shafi na 226.
Ahsantu.
Wannan zai zama cewa mutum na farko ya tsallake siradi.
Haka.
Mutum na biyu wanda yake shine Muhammad ibn Hafs. Muhammad ibn Habs shi ma za mu ga cewa, afuwan, na mutum na biyu wanda shine Muhammad ibn Habs, daidai ne Ibn Umar amma Adduri, tunda suna da yawa. Shi akwai ɗaya daga cikin malamai mu'asir yake cewa hadha isnadun hasan, rijaluhu siqat illa Muhammad ibn Hafs Ibn Umar ad-Duri. فترجمه ابن أبي حاتم في الجرح والتعديل وقال كتبنا من حديثه لنسمع منه، ويفهم من هذا أنه صدوق متماسك، ولو رأى أبو حاتم في حديثه مناكير لصرح بذلك. Wannan malamin mu'asir yake cewa shi mutum na biyu Muhammad ibn Hafs Ibn Umar ad-Duri, in ya zo a isnadi, la aƙalla isnadin shi zai iya zama hasanun ne. Saboda haka, me yasa ya ce? Saboda Ibn Abi Hatim a jarhi da ta'adili ya ce katabna min hadisihi, mun rubuta hadisin shi. Ya ce wannan ibara ɗin da ya kawo, muna fahimtar cewa mutum ne da yake saduƙun kuma a mahangar Ibn Abi Hatim. Da a ce yana da hadisan shi akwai munanan abubuwa, da ya bayyana haka. Wannan malami ne mu'asir, malamin wannan zamanin ne, kamar yadda wasu suke cewa ɗaya ne daga cikin ɗaliban Allama Albani in saka ta'bir ɗin. Malami ne dai na salafiya da ana yana da masaniya da gogayya a ilimin rijal a mahangarsu. Wannan za a taimaka a ɗauki saboda mu sauri mu je zuwa ga sunan littafin shi. Sunan littafin shi Nathlun Nabal ne bi Mu'jamin Rijal, tarjama ce ta Fadilatu Sheikh Muhaddis Abu Ishaqa. An tattara shi, rattabahu Abu Amr Ahmad, a bugun Daru Ibn Abbas ne, Misra, a bugu na farko a shekara ta 1433, wanda ya daidai shekara 2012. Littafi yana da juzi'i huɗu, a juzi'i na uku, shafi na 182. Wannan a dunkule za mu iya cewa mutum na biyu shi ma zai zama cewa ya tsallake siraɗi. Za mu tafi ya zuwa ga mutum na uku. Za a taimaka a ɗauke muna abu da ya zama cewa mun tafi ya zuwa ga mutum na uku. Ban san yawa. Mu tafi zuwa ga mutum na uku. Mutum na uku kaga shine wane ne? Shazan. Wanda yake shine Abu Abdurrahman Aswad ibn Amir Shazan Ashami thumma Baghdadi. Yake cewa al'imamu limami ne, alhafizu gangaren ne, as-saduqu kuma saduqu ne. Wannan kaga ya tsallake siradi. Ba wai kawai siƙa ba ne, la limami ne a duniyar hadisi, sannan gwani ne a duniyar hadisi, ƙari akan cewa shi saduqun saduq ne. Wannan abin da yake da alaƙa da mutum na gaba, wanda shi ma zai zama cewa ya tsallake siraɗi. Za a taimaka a ɗauke muna saboda ya zama mun nuna gurin da muka ɗauko magana ɗin wannan tausiƙin nashi. A ina ne? A haska muna Siyar A'lamin Nubala, marubucin littafin Shamsuddin Zahabi ne. Akwai tahqiqin Shek Shu'aib al-Arna'ut, mu'assasar Risala, Littafin yana da juzi'i 23 ne, a juzi'i na 19, shafi na 94.
Na'am.
Wannan yake nuna zuwa yanzu kaga mun fara jin kamshin ingancin wannan hadisi din.
Hadisi sosai kuwa.
Mutum na gaba shine Ja'far Ibn Ziyad al-Ahmar, Abu Abdullah, a wani lokaci akan ce mishi da Abu Abdurrahman al-Kufi.
Na'am.
Wannan za mu iya cewa a tarjama ta 941. Wannan shi ma za mu iya cewa insafi don mutumin da ya bibiyi tarjamar da suka yi mishi ya san ya tsallake siradi. Yake cewa abu qala Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal an abihi salih al-hadis, yake cewa hadisin shi salihi ne. Yahya ibn Ma'in yake cewa menene? Yahya ibn Ma'in yake cewa thiqatun, thiqa ne. Muka zo Yaqub ibn Sufyan yake cewa menene? A ci gaba da haska muna, thiqatun, thiqa ne.
Na'am.
Abu Zur'a ya ce saduqun ne. Abu Dawud ya ce saduqun shi'iyyun haddasa anhu Abdurrahman ibn Mahdi. Wa qala an-Nisa'i laysa bihi ba'sun. Wannan yake ishara da nuni da cewa wannan mutumin ya tsallake siradi, amma dai dan shi'a ne masu muta, akwai buƙatar ya san cewa aƙidar shi aƙidar menene? Shi'anci ne.
Haka.
Amma dai ya tsallake siradi, saduƙun ne, mai gaskiya ne kuma suka.
Na'am.
Wannan abin da yake da alaƙa da wannan mutumin na gaba wanda za mu ce shi ma ya tsallake siradi.
Haka.
Wannan ina ya zo? Tahdhibul Kamal ne fi asma'ir rijal, marubucin littafi din Mazzi ne, wafatinsa shekara ta 742, ta hakikin Dr. Bashar Awad Ma'aruf ne, bugun a ɗabaka bugu na farko ne, bugun Beirut ne, mu'assasar Risala, bugu na farko shekara ta 1400 wanda ya daidai da 1980. Littafi yana da juzu'i 35, a juzu'i na biyar, shafi na 41.
Na'am.
Wannan yake nuna cewa shi ma mutum na gaba shi ma wanda muka yi magana a kai ya tsallake siradi. Yanzu mutum ɗaya ya rage wanda yana tsallake siradi da jarhi da ta'adili. Wannan yana nuna wannan hadisi ɗin ya inganta, tunda in aka je gurin Anas dan Malik, a ka'idar da malaman suna da yawa suka yi imani da ita shine kana zuwa kan sahabi akwai buƙatar alƙalaminka a nan gurin ya kare, ba kar ka ce uffan, kawai adali ne, dole ka karɓa kowace aƙida yake da shi, ko mai ya aikata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi.
An gama. Adali ne. Sika. La ilaha illallah.
So alƙalami ya kare. Yanzu mutum ɗaya ya rage muna shine Matsar ibn Maimun al-Iskab, Abu Khalid al-Kufi, yana tsallake siraɗi. Wannan yana nuna wannan isnadin hadisin ingantacce ne. A bisa ka'ida kuma ka san bayi da sauƙi ya tsallake siraɗi, alhaku wal insafu, saboda malaman nan sun san da zaman wannan hadisi ɗin.
Tunda duk sauran tunda duk sauran yawa tunda duk sauran sun tsallake, dole a nemi wanda za a soka.
Eh, za a yi wannan na ka'ida ce malam. Wa illa in ya tabbata su za akwai buƙatar su zo su caji aƙidarsu, wanda kuma kaga hadisi ne da lafuzza ne da baya ɗaukar tawili, alhaq wal insaf.
Haka.
Wannan Matsaru suka ce qala al-Bukhari wan Nasa'i wa Abu Hatim munkarul hadis.
Yawwa. To fa.
Hadisin shi munkari ne. Yanzu kaga shi ba yana so Bukhari da Nasa'i daidai da wannan ibarar da Abu Hatim, ba yana so shi Imamul Bukhari da Imamun Nasa'i da Abu Hatim su soke shi wai ta hanyar sukar shi ko rashin gaske shi bala, akwai buƙatar shigara ma hadisin shi mummunan hadisi ne.
La ilaha illallah.
Saboda haka kana ganin hadisin shi, so kar ka ba kanka wahalar bahasin isnadin shi, kawai ka san hadisin shi munkari ne.
Kawai ka yasar da shi kawai.
Wa qala an-Nasa'i fi mawdi'in akhar, a wani guri Nasa'i ya ga akwai buƙatar la yayi jarhi akan shi, ya ce laysa bi thiqa, ba thiqa ba ne.
To fa.
Wa qala Abu Ubaida sa'altu Aba Dawud an Matar al-Iskab fa qala Matar wa ja'ala yadhaku. Na tambayi Abu Dawud akan Matar al-Iskab, ya ce fa qala Matar, ya ce Matar yayi da alamar ta'ajjubi, wa ja'ala yadhaku, ya shiga yana yin dariya.
Kawai. Wato
Wannan yake nuna ma cewa wannan dariyar tana nuna akwai magana, sai a hankali.
eh irin wato sai dai sai a hankali.
Mai ta'aliki akan littafin ya ce bari in ƙara mafa, saboda muka tsaya iya nan wannan wala Allah wani zai iya ga cewa to munkarul hadis ya kawai Nasa'i ne, la aƙalla a iya wannan littafin za a ce la akwai buƙatar mu kawo ma'azantukan da malamai suka faɗa. Ya ce Abu Zur'a Arrazi ya ambace shi a cikin littafin shi mai ɗauke da sunan da ifai.
Wannan yake nuna matan da Abu Zur'a ya sanya shi a cikin da littafin shi da yake bayyana da'ifai, wannan yana nuna ma Matsar wane ne? Da'ifi ne. Yakubu ibn Sufyan yake cewa da'ifun, da'ifi ne. Aqili da Ibn Hibban da Ibn Adi da Darul Qutni da Abu Na'im sun lissafa shi a jumlan masu menene? Rauni. Ibn Hibban yake cewa ya kasance daga kana mimman yarwil mawdu'at anil athbat. Yana kirkira hadisai ga mutanen da suke athbatu ne, ya jingina musu hadisi. Ya ga bari ya fito ma karara saboda kai tsaye ya tafiya zuwa ga hadisin da muka karanta. Yarwi an Anas ma laysa min hadisihi fi fadl Ali ibn Abi Talib wa ghairihi la tahallu riwayatu anhu. Yana a falala Ali yakan jingina ma Anas dan Maliku abin da Anas dan Maliku bai faɗa ba. Yaga in kuka ce iya Ali fa, kadiyar zai zama wani zai iya cewa la siyasa ta shigo a ciki. Ya ce wa gairihi, ba iya Ali ba ne. La tahillu riwayatu anhu, bai inganta ayi ruwaya a gurin shi ba. Ibn Adi yake cewa ila da'afi aqrabu minhu ila sidiki. Mu jingina shi zuwa ga rauni ya fi kusa da mu ce mishi mutum ne mai gaskiya. Abu Nu'aimi al-Isfahani yake cewa kufiyun wadda'un lil ahadisi fil fada'il. Ka sani mutumin Kufa ne mai kirkira hadisai, amma hadisan shi ina yake kirkira su? A falala Ahlul Bait alaihi salam yake kirkira su. Azdi yake cewa matrukun, Mataru matrukun ne. Wa qala Saji munkarul hadisi, hadisin shi munkiri ne, mummunan hadisi yake da shi. Abu Ahmad al-Hakimu ya ce laysa bil qawiyyi indahum, ba ya da ƙarfi a gurin su. Wa qala al-Hakimu, Hakimu ya ce rawa an Anas al-mawdu'at, ya ke ya riwaca daga Anas hadisan da suke kirkirarru ne, ba su da tushe, ba su da asali. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar fi Taqrib yake cewa matrukun. To fa aje maganar shi.
Wannan ya sha
Wannan yake nuna ma daga wannan nan zuwa da na tsaya za a ci wannan isnadin sakiɗi ne, isnadi ne da ifi da baya da kima, baya da daraja.
Subhanallah.
Wannan yake nuna cewa wannan hadisi din bai tsallake siraɗi ba. Me yasa? Saboda Matsar an tuhume shi, an yi jarhin shi, jarhin da za mu ce bari kar mu ce an tuhuma, an yi jarhin shi daidai da zantukan malaman. Saboda haka hadisin da Matsaru ya zo, Matsaru bima huwa huwa Matsaru, zai zama cewa magana shi ba ta da kima, ba ta da daraja. Wannan ina ya zo? Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal na masjidin ta hakikin Dr. Bashar Awad Ma'ruf. Kaga wannan abubuwan da na kara na ta'aliki, Dr. Bashar Awad Ma'ruf ya ambata su, mu'assasar Risala Beirut, a bugu na farko shekara wannan dai littafin da muka haska, juzu'i na 28, shafi na 58.
Ahsantum malam, Allah ta'ala ya saka alkhairi insha Allah.
Insha Allah.
Za mu ɗan ji ɗan ƙaramin hutu insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
To masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku je mu ɗauki da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da sake haɗuwa wannan dandali mai albarka. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za mu ƙara sada ku da gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka. Kar ku manta kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shirin Eid al-Gadir tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ƙara kare mana su insha Allah. To Allah gafarta malam, barkamu da dawowa.
Eh, Malam Ahmad.
Masha Allah. To na'am, gafarta malam.
Yawa, muna magana kan isnadin hadisin da ya zo, wanda mun faɗa matanin hadisi a bayyane yake, safi bai da buƙatar dama da hagu. Illa kawai abin da yake da buƙatar malamai su tabbatar mana shine ingancin isnadin wannan hadisin. Suna tabbatar mana da ingancin isnadin hadisin kamar yadda na faɗa, kuma shine ka'ida, 'yan uwa masu kallon mu, cewa aikin malami ya tabbatar ma da cewa lalle wannan magana ta gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yana tabbatar ma yanzu me wani sako take ɗauke da shi. Ba a ce kar ya faɗi ra'ayin shi ba, amma ra'ayin shi fahimtar shi ce.
Shikenan.
Kai ma kana da yanci da walwala ka abin da ka fahimta daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fahimci wani abu daban. Ahsantum.
Me yasa? Saboda ka'ida ba manzon Allah ya magana ba ne kawai saboda malamai su gane ba. La la la, ya yi magana ne saboda dukkan al'umman musulmi. Saboda haka kowane musulmi yana da yanci da walwala daidai da yadda ya fahimci.
Kuma arsalnaka illa kafatan, gaba ɗaya ne, ba Wasu waɗanda suka kira kansu malamai ko kuma malamai ba.
Gabaki ɗaya ne. Yawwa, kaga so saboda haka fahimtar malami ba mu ce ba ta da kima da daraja ba, amma ba hujja ba ce a kanmu ba, hujja ce a kan shi.
Kawai muhimmi ya tabbatar mana da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wannan maganar. Wannan yasa zaka ga malaman mu suna ta faɗa, mizani da ma'auni na fahimtar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba shine kwakwalwar malami ba. Saboda malami kwakwalwar shi cike take da istilahohi.
Haka.
Mizani da ma'auni shine menene? Mutane, ɗaiɗaikun mutane, mi suka fahimta daga maganar shi?
A urfi.
Urfi, mutane mi suka fahimta? Saboda malami cikin kwakwalwar shi take da istilahohi. Zai zo ya ce, eh wallahi zahirin magana kaza ne, akwai karina kaza, akwai karina kaza, ittisaliya wala da ta'birin wani malami. Ya ce wala wani lokaci gara ma a cikin ba malami ba ne, saboda ka fi hutawa malam. So wallahi ya ce ka'ida insafi kuma shine ka'ida, saboda manzon Allah na ai ba na malamai ba ne.
Kafatan linnasi ne.
Kuma malamai su ne yan kaɗan a cikin mutane, su ne yan kaɗan. So manzon Allah na kowa da kowa ne.
Kuma da ya zo ya yi magana da harshen da al'umma ta fahimta ne.
Wannan zai zama saboda ai nasu ne. In ya zama yana magana ba sa ganewa, ba su yake isar ma da sako ba kenan.
Ahsantum. Ahsantum.
Saboda haka aikin malaman nan su tabbatar mana isnadin na ya ganta. Wassalamu alaikum. Mi suka fahimta, fahimtar su ce abin girmamawa ce, amma ba hujja ba ne akan Lako Malam Ahmad, mun tarar da cewa Matsaru ya kasa ya tsallake siraɗi.
Ahsantum. Siraɗi.
Lako wani abu da yake ajibi garibi, zaka tara akwai hadisin da Maɗaru ya zo, amma kuma malaman nan sun inganta shi.
Tofa.
Wanda nan zai buɗe bahasi, wala wannan mai ƙirƙira mawdu'at ɗin matrukun munkarul hadis, ya za a iya zo a wani isnadi kuma ku inganta shi? Dole ya zama kuna da wata ka'ida Zaunanniya da yasa in ya zo a wani guri ku raunata shi, in ya zo a wani guri ku inganta shi.
zaunanniya.
Wannan wani abu ne da yana da buƙatar dalili. Me yasa a wani guri hadisin shi za ku ce sahihun ne, kuma bayan kun gaya mana yana ƙirƙirar hadisai?
a wani waje kuma Da'ifi.
Wannan ku haska muna Sunan Ibn Majah. Ibn Majah ya ruwaici hadisi daga wannan Matsaru din, hadisi mai namba 2834, wanda a cikin isnadin shi ya ce an Matar ibn Maimun al-harb khuda'a, Alama Albani sahihul sahih aidan.
Da kyau.
A ciki akwai Matsaru ibn Maimun al-harb khuda'atun, Alama Albani ya ce sahihul sahih aidan.
Shikenan.
Wannan yake nuna ma wannan hadisi din tare da akwai Matsaro a ciki, za ka iya addinin ka da shi. Me yasa?
Sun inganta shi.
Malam Ahmad, a nan zai zama cewa an zo da bayanai.
Haka.
Amma kafin in yi bayanan ku haska mana sahihu wa da'if Sunan Ibn Majah ne, rubuta wa Muhammad Nasiruddin Albani ne, wafati shekara ta 1420. Gurin da muka ɗauko littafi ɗin daga intajin Markazin Nurul Islam da Abahathul Qur'ani wa Sunna ne a Iskandariya, a juzi'i na 6 daidai da bugun nasu, a shafi na 334.
Na'am.
A nan dole ya zama cewa akwai dalili, saboda Allama Albani dama dole duk ya san waɗancan zantuka ɗin.
Haka.
Abu na farko, a bisa tajriba da duba littattafan Allama Albani, wannan yana nuna Allama Albani ya faɗi wata ƙa'ida. Ya ce ni na ce hadisi ya inganta, ina nufin matanin shi. Saboda haka a nan musamman da ya zama Allama Albani yana daga cikin waɗanda suka inganta hadisi ɗin, wannan kaga za mu ci daidai da ƙa'idar da Allama Albani da kanshi ya faɗa. Za mu ɗauko wannan ƙa'idar mu ɗabbaka mishi da gaske akwai Matsaro Ibn Maimun a ciki. Amma shi yanzu ba Matsaro yake ingantawa ba, Matanin saƙon da Matsaru ya ruwaita shi Allama Albani yake ingantawa.
Matani yake.
Wannan kuma a bayyane yake, saboda akwai ƙarinoni da wasu hadisai da babu Matsaro a ciki da ingancin shi ya tabbata. Saboda haka ko da Matsaro yana da matsala, tunda yanzu wani hadisi ne da aka ruwaita da yake ɗauke da saƙon da za mu iya tabbatar da shi ta wata hanyoyi, wannan baya nuna cewa akwai ishkali da matsala. Sai ya zama ƙa'ida ta farko da muka samu daga nan shine cewa mujarradin Matsaru ya zo a ruwaya bai zama lalle a yi wurgi da ita ba.
In akwai abin da yake ƙarfafa ta ya tabbatar da ingancin ta, wannan za a iya dogaro da ita.
Yawwa. Tun daga shi a nan an yi.
A tunda a nan an yi. Wannan yana nuna akwai buƙatar mu nemo abin da zai taimaka mana gurin tabbatar da saƙon cewa Imam Ali alaihi salam wasiyin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ma ba matsaro ya dame mu bai ma huwa huwa ba.
Ahsantum.
La, ba ma iya matsaro ba.
Matanin mu.
Wannan yasa malaman mu suna faɗa. Isnadi, me ya amfanin isnadi a gurin mu? Saboda mu tabbatar da maganar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Amma masu ruwaita a matsayinsu na masu ruwaita, mu ba su suka dame mu ba.
Su ya su?
Mu me ya dame mu? Saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Wannan yasa in za mu iya gano saƙon manzon Allah ya faɗa ko ba tare da masu isnadi ba, ba ma buƙatar su.
Ko da ba su, shikenan. Tun da dama an wane ne, an wane, an wane, an wane, daga wane, daga wane, shine isnadin aiko ga ta malam.
Eh, da kaga.
Matani kuma shine ainihin gundarin saƙon ya faɗi.
Saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Me ya dami al'ummar musulmi waɗannan mazajen? La, ba ruwanmu da su. Mu abin da ya dame mu saƙon manzon Allah. Amma me yasa muke buƙata? Saboda muna wani lokaci da muna da nisa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai buƙatar da abin da za mu jingina manzon Allah, mu tabbatar da cewa manzon Allah ya faɗe shi.
Tabbatar.
Wannan kaga daidai da wannan ka'ida din zai zama cewa Alama Albani ya nuna mana cewa za ku iya kafa hujja fa da hadisin matar. Amma fa da dalilin ya zama kuna da wani hanya wanda babu matsaro a ciki, wanda zai iya tabbatar muku da cewa eh, da gaske akwai.
To.
Wannan kaga sai mu ce la mushkila.
Shikenan.
Za mu iya zuwa mu tsananta bincike mu ga cewa akwai wasu hadisai da malaman sunna sun yadda da ingancin su ko ba su yadda ba.
Kyau.
Mu a makarantar mu cewa Imam Ali alaihi salam wasi'i ne wani abu ne da yake mutawatiri. Amma kaga tun farawa har zuwa yanzu ba ina magana da littattafanmu ba ne, lala, ina magana a makarantar malaman sunna ne.
Ahsant. Ahsant.
Saboda haka ko da a babin mu'ayyid ne ba babin hujja ba, malamai da ɗalibai sun san me nake cewa.
Haka.
Wani lokaci za ka kawo hadisi ba a matsayin hujja ba, a matsayin menene ƙarfafa abin da ka faɗa.
Haka.
Wannan yana nuna cewa matuƙar akwai wasu dalilai da za su iya tabbatar da wasiyancin Imam Ali alaihi salam, za mu iya ɗauko wannan hadisin na matsaro a matsayin mu'ayyad mai ƙarfafawa. Mu ce la mushkila. Kafin ya ishe mu, ba ma buƙatar lala iya ya zama mu'ayyad ne yana ƙarfafawa, ya ishe mu malam.
Haka, haka. Wani mu'ayyan. Shikenan. An gama.
Amma ta yaya za ku nemo mishi mai ƙarfafa? Mu ci wallahi a littattafanku akwai mai ƙarfafa shi mai ɗauke da saƙon da ya fi wanda Maɗaru ya ruwaita daga Anas ɗan Malik.
Da kyau, da kyau.
Wannan ya sa malaman aka waye gari kafin a faɗi hadisin sai ka daɗe kana zuwa gurin malami kana ta neman alfarma ya taimaka ma ya gaya ma wannan hadisin.
Da ƙyar.
Wasu malaman suka zo suka taƙaita shi, wasu suka zo suka taƙaitawa Malam Ahmad.
Subhanallah.
Amma Allah wani ya ce la mushkila, duka gama kawo dibaji ɗinka in sa hatta irin maulana ka gama daɗin bakin ka, la mushkila, ga ya muna ina ne, mu ce la mushkila.
Ahsant.
Bari mu zo mu tambayi 'yan gidan,
Na'am.
iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ka san duk lokacin da muka ɗaga za su ce ƙarya suke, ba Ahlul Baiti suke bi ba, wannan wani abu ne da a Ibn Saba'a suke bi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanallah. Subhanallah.
La mushkila, zo mu tambayi 'yan gidan manzon Allah, Imam Ali wasiyi ne ko ba wasiyi ba ne?
Ahsant. Ahsantum. Ahsantum.
Tashin farko in ka cire Alin, ka cire na Fatima salamullahi alaiha, in za a tambaya Imam Ali wasiyi ne, gurin wa za a tafi?
Salamullahi alaihi.
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Sosai, sosai.
La mushkila, ku zo ku haska mana wannan khutubar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam.
Ahsantum.
Hadisi mai namba 14798 yake cewa an Abi Tufail qala khatabana al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib فحمد الله وأثنى عليه وذكر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليا رضي الله عنه خاتم الأوصياء
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
ووصي الأنبياء وأمين الصديقين والشهداء.
Na'am.
ثم قال: أيها الناس، لقد فارقكم رجل ما سبقه الأولون ولا يدركه الآخرون.
Allahu akbar.
لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيه الراية فيقاتل جبريل عن يمينه وميكائيل عن يساره، فما يرجع حتى يفتح الله عليه.
Sallallahu alaihi wa sallam.
ولقد قبضه الله في الليلة التي قبض فيها وصي موسى، وعرج بروحه في الليلة التي عرج فيها بروح عيسى ابن مريم، وفي الليلة التي أنزل الله عز وجل فيها الفرقان. والله ما ترك ذهبا ولا فضة وما في بيت ماله إلا 750 درهما فضلت من عطائه، أراد أن يشتري بها خادما لأم كلثوم. Wannan wasu abubuwa da ake cewa kafirci muke yi, mu muka faɗe su, ba ruwan Ahlul Baiti a ciki. Ga su Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yana faɗa. Abi Tufail wanda yake sahabi ne ya ce khatabana al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Hassan dan Ali yayi mana khutba, fa hamidallah, ya gode ma Allah.
Na'am.
Wa athna alaihi, ya yabi Allah. Wa zakara amiral mu'minina Aliyan, ya ambaci Ali. Abu Tufail, wane ne Alin nan?
Ahsantum.
Khatamal ausiya.
Allahu akbar.
Shine cikamakin wasiyai.
Duk wani wasiyi da ya gabata.
Duk wani wasiyi, kamar yadda manzon Allah yake khatamul anbiya, haka Ali yake khatamul ausiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Khatamiya da wace ma'ana? Da ma'anar ya rufe musu ƙofa? Lala.
Na'am.
Yanda manzon Allah yake khatamul anbiya, haka yake khatamul ausiya.
Na'am.
Wa wasiyal anbiya.
Da kyau.
Ba wani annabin da bai yi wasiyi da Ali ba.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Wa amina siddiqina. Siddiqina aminin su ne.
Na'am.
Wa shuhada, da shuhada'u.
Allahu akbar.
Siddiqina wa shuhada, shuhada waɗanda suka yi shahada, kalla masu ba da shaida akan ayyuka.
Na'am.
Wannan a nan kaga za a zo a fara bahasi, khatamal ausiya Imam Hassan ya faɗa ko Abin Tufail?
To.
A bisa ƙa'ida ya kamata ya zama Imam Hassan alaihi salam ya faɗa.
Haka.
Amma wala Allah wani zai zo ya ce la, Abu Tufail ya faɗa. Ce la mushkila, sallan na jadalan Abu Tufail ya faɗa. Wannan yana nuna akwai sahabi mai irin ra'ayinmu. Wannan yana nuna ba Ibn Saba ya kawo shi ba kenan.
Shi ma kace masa dan shi an kaso.
Yau da dole ya zama dan shi'a. Wallahi maulana, wannan ba wai dan shi'a ba ne, rafidi ne kuma gullat ne ko a cikin rafidawa. Saboda Ali menene? Khatamul ausiya, wasiyal anbiya ne, ba wani annabin da bai wasiya da shi ba. Amina siddiqina wa shuhada, waɗannan siddiqina da shuhada inda Alqur'ani ya faɗa a gurin sa Ali menene? Amini ne. Sun maƙala. Yanzu wancan wani zai ce muna Abu Tufaili ya faɗa wannan, mu ce la mushkila, wannan ya taimaka muna. Wannan yana nuna cewa a sahabbai akwai masu faɗar Ali alaihi salam wasiyi ne. A bisa ƙa'ida yana nuna cewa a ƙa'idar da kuka yi imani da ita cewa menene? Adilai ne duk cikarsu.
Da kyau.
Saboda haka wannan labarin da yake ba mu fahimtar shi ce daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
Wannan yake nuna akwai hadisan da za a iya wannan fahimta.
Da kyau.
In muka zo muka yi irin fahimtar nan, eh kun ce mu riko da salafus salihu, wannan ba sahabi ba ne, fahimtar mu irin tashi ce, akai muka zama kafirai, akai muka zama matsala.
To, ahsantum. Ahsantum.
Ku ba ku fahimce shi ba, akwai wani salafus salihu da kuka fahimci abin da ya fahimta, la mushkila. Mu ba mu ce kun kafirta ba. Ku je ku yi abin da za ku yi.
Yau ka fahimta.
Mu ku bar mu mai namu mana. Amma ina rigima take, akwai buƙatar mu aje namu mai naku. Mu kafirai ne, yan bid'a, wa wa wa. Ku ce wallahi a sahabbai akwai masu wannan ra'ayin, ku ce la mushkila, Allah ya yarda da su, amma ku Allah bai yarda da ku ba, yan wutar jahannama ne. Kun kai fata.
Kuma aikin iri ɗaya.
Aiki iri da lala, wallahi wasu abubuwan da suke faɗa yan shi'a a guraren mu suna faɗa, wani ma bai ma san akwai wannan ba malam. Wani bai ma san akwai wannan ba malam, balantana ya faɗa malam.
Kwarai kuwa.
Bai ma san da zaman shi ba, balantana ya faɗa.
Sosai kuwa, sosai.
Wanda ya sani da zaman shi, shi yake faɗa malam. Wallahi kuma mafi yawan mutane wasu abubuwan ba karanta ba suke yi ba malam.
Haka ne.
Wannan yanzu wani zai ce ra'ayin Abu Tufail ne, mu ce la mushkila, sahabi ne.
Kyau.
Sahabi ne. Wannan yana nuna yan shi'a ba su kaɗai suke faɗa ba, akwai sahabbai yan shi'a masu faɗar ra'ayinsu. Yanda sahabban farko suka zauna da su, ku zauna da mu mana. Wannan musamman ai kaga suna cewa ai ba ai faɗa ba, zaman lafiya su kai, la mushkila, ku me yasa kuke faɗa da mu? A zo mu zauna lafiya mana. Ce lala kafirai ne, amma kuma yana zaunawa da su Emenike da Jacob da wane ne, lala ƙasa ɗaya.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Eh, wannan matsala.
Amma shi ɗan shi'a akwai buƙatar ya fita lissafi maulana, Ya ƙarshe ka ce kafuri ne, ka zauna da Jacob, eh, me yasa ba ka zauna da shi ba? Alhali shi a ra'ayin shi akwai sahabbai masu irin wannan ra'ayin. Ka ce kuma sahabban nan yardaddun Allah ne, Allah yarda da su, akwai buƙata a ce musu radiyallahu anhum ajma'ina maulana. Sai wani ya zo yana faɗa abin da radiyallahu anhu ya faɗa. Shi radiyallahu anhu ne, shi kuma wannan menene? Kila gadiballahu ne ko kuma la'anatullahi ne, wallahi ban sani ba wallahi.
Subhanallah, subhanallah.
Amma yanzu sun maƙala, yanzu to yanzu wancan za a ce maganar Abu Tufail ne, mu ce la mushkila, mun karɓa maganar Abu Tufail ne, amma ta Imam Hasan.
Na'am.
Ayyuhan nas, ya ku mutane, laqad faraqakum rajulun, wani mutum ya rabu da ku, ma sabaqahu al-awwaluna wala yudrikuhu al-akhiruna.
Na'am. An gama.
Mutum ne da awwaluna, waɗanda suka gabata ba su gabace shi ba, waɗanda za su zo baya ba za su kamo shi ba.
Allahu akbar.
Dan Allah dan annabi, wannan magana me take nufi?
Ahsantum.
Mutum ne da na farko ba su kai shi ba, masu zuwa ba za su cin shi. Waɗanne awwaluna ne?
To.
Mafi karanci ka ce yana magana al'umman manzon Allah. Iya nan yana nuna afdal wane ne? Ali ne bayan manzon Allah. Ka je ka bincike duk malaman salafiyyar da suke yi bayanin kashe-kashen shi'anci, ka je ka gari a ra'ayinsu mai irin wannan ra'ayin mai hukuncin shi.
Da kyau.
Sun ce rafidiyun ne khabithun.
La ilaha illallah.
Me hukuncin Imam Hassan radiyallahu anhu, shugaban samarin aljanna? Amma me irin ra'ayin shi menene? Rafidi khabis.
La ilaha illallah.
Wannan in ba mu ce ba la wallahi awwaluna, Imam Hassan ku kuka ce wannan al'umma, Imam Hassan bai ce wannan al'umman ba. Zahirin magana shi yana nuna halitta ga baki ɗaya. Laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'tihi raya, manzon Allah ya kasance yana bashi tuta in zai je yaki. Fa yuqatilu Jibrilu an yaminihi, a yaƙin da Ali yake yi Jibril ne a daman shi, wa Mika'il an yasarihi, Mika'il a hagun shi.
Haka.
Fama yarji'u hatta yaftaha Allahu alaihi.
Allah.
Me Imam Hassan yake so ya ce mu? Yana so ya gaya muku jarumi ne, karraru ne, ghairu farrari, bai taba gudu ba. Me yasa Imam Hassan? Saboda akwai waɗanda suka gudu. Sannan banda baya gudu, in ya karɓa sai yayi nasara.
Allahu
Walaqad qabadahu Allahu fil lailati allati qubida fiha wasiyyu Musa.
Allahu akbar.
Yaushe Allah ya karɓi ran shi? Ranar da ya karɓi wasiyyan Musa.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce wannan a bisa kaddara ne. Me yasa sai ranar da wasiyyan Musa aka karɓe shi Allah ya karɓi Ali? Wa urija bi ruhihi fi lailati allati urija fiha bi ruhi Isa ibn Maryam. Yaushe aka tafi aka ɗauki ruhin shi? A daren da aka ɗauki ruhin Annabi Isa, aka ɗauki ruhin Annabi Isa alaihi salam, aka yi mi'raji da ruhin Annabi Musa. Bari in ce kada wani ya ce na ce Annabi Isa ya mutu. Wa fil lailati allati anzala Allahu azza wa jalla fiha al-furqan, kuma a daren da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da furqan, yake cewa wallahi ma taraka dhahaban wala fiddatan. Bai bar abin duniya ba, la zinari wala azurfa. Abin da ya bari a dukiyar shi wanda na aikin shi ne da ya samu shine abin da zai sayi Ummul Kulsum da shi khadimi. Wannan magana ce. Sauran da suka bar duniya nawa suka bari? A ji a bincika.
Haka.
Wala Allah wani ya ce wannan hadisin na farko tabbatar ya inganta, tabbatar ya inganta.
To.
Suwa suka ce ya inganta? Mu ce la mushkila. Ko haska mana wannan ibara ɗin. Ya ci gaba gangaren gwani, hadisi mai namba ko mu ce namba 14,070,799.
Na'am.
Ya ce wannan hadisi ɗin rawahu Tabarani fil Awsati wal Kabir bi ikhtisarin, wa Abu Ya'la bi ikhtisarin, wal Bazzaru bi nahwihi, rawahu Ahmad bi ikhtisarin kathirin, wa isnadu Ahmad wa ba'd turuq Bazzar wa Tabarani fil Kabir hisanun.
Na'am.
Gangaren Alhafiz Alhaithami yake cewa Ɗabarani a Ausatsu da Kabiru ya ruwaice shi, amma bi ikhtisarin, takaitawa yayi. Me yasa ya takaita?
Kyau.
Wa Abu Ya Ala bi ikhtisarin, Abu Ya Ala shi ma ya ruwaice shi, ya ki faɗar cikan kammalalan hutubar Imam Hassan.
Na'am.
Wal Bazzaru, Bazzaru shi ma ya ruwaice shi bi nahwihi, da irin ikhtisarin da Abu Ya Ala ya faɗi shi. Maulana, da aka zo gurin Imamu Ahmad bi ikhtisarin kathirin, na baya duk sun fi shi na kaltar da yawa.
Na'am.
Wa isnadu Ahmad, isnadin Ahmad, wa ba'd turuqi Bazzar, da wani ɓangarorin hanyoyin da Bazzar ya kawo, wa Tabarani, da wanda Tabarani ya kawo, fil Kabira, a Kabirin shi, ba a Ausatu ba, hisanun. Hadisi ne da za a iya dogaro da shi. Hadisi ne menene?
Haka, hasan. Da kyau.
Amma wala Allah wani ya ce da gaske Imam Hassan alaihi salam, in muka yarda cewa muqaddimar sama ba shi ya faɗi cewa Imam Ali wasiyi ba ne, wannan Abu Tufaili ne. Illa kawai abin da za ku tabbatar suwa da gaske Imam Hassan yana da ra'ayin cewa la awwaluna wala akhiruna, ba wanda ya kai mukamin Ali alaihi salam.
Ya Ali.
Mu ci to wannan, kun san amfanin da zai yi mana guda biyu.
Da kyau.
Na farko, malamanku suna da ka'ida, khalifan manzon Allah dole ya zama ya fi kowa. Wannan ba dukkan malamai ba, banda Mu'tazilawa. Mu'tazilawa sun ce Imam Ali ya fi kowa, amma kuma sun yarda da khalifancin Khalifa Abubakar. Ya aka yi? Wala Allah ya ga dama ya aje wanda ya fi, ya sa aka zaɓi wanda ba shi ya fi. Suka ce wallahi haka Allah ya ga dama. Wannan kaga su sun fita lissafi, amma saura sun ce la la la, ba wai kawai ya fi ba, la ka ce akwai wanda ya fi Khalifa Abubakar, kai rafidi ne khabis. Me hukuncin Imam Hassan kenan? A gurin ku ka'ida ce wakilin Annabi, khalifan Annabi, dole ya zama ya fi kowa bayan Annabi. Imam Hassan me yake ce muku? Imam Ali alaihi salam, ku daina magana al'umma, la awwaluna wala akhiruna, ba wanda ya kai shi muqami.
To, me yake nunawa?
Me yake nuna wannan? Wannan daidai da ka'idar da kuka yadda a khalifan Annabi dole ya fi kowa. In muka ɗauko ta muka haɗa da wannan hadisin, yana nuna a ra'ayin Imam Hassan, matuƙar wannan ka'idar ta tabbata, dole ya zama shine khalifan manzon Allah sallallahu
alaihi wasallam. Ahsantum.
Na gaba, Malam Ahmad, mu ce la, a huɗubar shi akwai wasi.
Ahsantum.
Muƙaddara waccan maganar ta Abu Tufail ce. Wa ya ce muku a cikin huɗubar Imam Hassan alaihi salam bai faɗi Imam Ali a matsayin wasiyi ba?
Da kyau.
La, akwai wasiyi a huɗubar, akwai menene? Wasiyi. Bari mu je malami na gaba. Wannan littafi ɗin a taimaka ya zama cewa an haska muna littafi ɗin. Gashi nan, Az-Zuriyatu Tahira Annabawiyya. Wane ne marubucin littafi ɗin? Kaga al-Imam, shi ma limami ne, Alhafizu gangaren ne, Abu Bashar ne, Muhammad ibn Ahmad ibn Hamad Ad-Dulabi ne. A yaushe aka yi shi? 229 zuwa 310. Wannan kaga yana cikin ƙudama. Mu zo mu gani a ina aka buga littafin. A ci gaba da haska muna, ba sai kun ɗauke ba. Hukukin tsaba suka ce mahafuza linnashir a tsaba'atul ula, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1986. Wannan kaga yana nuna na kamar yadda na faɗa, ba sai kun ɗauke ba. A ina aka buga littafi ɗin? Addaru Salafiyya. Kaga ga adireshin shi nan a Kuwait. A ina ya faɗi maganar shi? A shafi na 74. Bari mu buga tunda kaga PDF ne littafin. Kaga muka zo shafi na 74 ɗin, a nan gurin da yake magana Zaid ibn Hassan ibn Ali an abihi al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu ajma'in, da wannan isnadin nashi. Mu ci gaba da tafiya. Bayan ya kawo wannan abin da muka karanta a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Mawa'id, za mu zo mu nuna littafin. Yace sun maƙala.
Ayyuhan nasu, Imam Hassan ya ci gaba da cewa, sannan ya ce bayan ya faɗi cewa ga matsayin shi da wanda aka ɗauka, ga matsayin shi yake da shi kuma ya rabu.
Haka.
Allah ya ɗauke shi. Ya ce man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana al-Hasan ibn Ali wa ana ibn al-Wasiyyi wa ana ibn al-Wasiyyi wa ana ibn al-Bashiri wa ana ibn al-Nadhir wa ana ibn al-Da'i ila Allah bi idnihi.
Na'am. Allahu akbar.
Yake cewa sun maƙala, ya ce ya ku mutane, man arafani, wanda ya sanni, faqad arafani, ya sanni. Wanda bai sanni ba ya sani, fa ana ibn Hasan ibn Ali, ni ne Hasan dan Ali. Wani Ali? Wa ana ibn al-Wasi.
Allahu akbar.
Ni ne wane ne? Wa dan wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Ɗan wasi. Sallallahu alaihi wa An gama.
Yanzu shi ma wannan Abu Tufaili ne.
So insha Allah ga wata
Yaushe muka zama kafirai? Yaushe ya zama Ibn Saba'a ya kawo maganar wasiyi? Imam Hassan a gurin Ibn Saba'a ya karɓi wannan ra'ayin.
Saboda Allah, saboda Allah yana da buƙatu zuwa ga haka.
Dan Allah dan Annabi. Yaushe muka zama bid'a a cikin addinin musulunci? In mu bid'a ne, Imam Hassan ba ya akai muka zama bid'a, Imam Hassan bai zama ba.
To
Hukumul amsal fi ma yajuzu wa ma la yajuzu menene?
ma yajuzu wahid.
Wahid. Baka yarda ba dama ba mu ce ka yarda ba. Amma mu da muka yarda, bar mu yi abin da muka yarda da shi. Naka awa yan wuta ne mu ce la mushkila, ka bar mu gurin da Allah ya kai dan shugaban samarin aljanna ya kai mu a can.
Shikenan.
Allah dai bayan da za a iya kai Imam Hassan, Imam Hassan ya zo ya ce wasiyi ne. Mu ma mu ce wasiyi ne saboda Imam Hassan ya faɗa. Allah ya sa shi shugaban aljanna, mu kuma ya kai mu wutar jahannama. Kai kuma Imam Hassan ya ce wasiyi ne, ya sa shi shugaban aljanna, ka ce ba wasiyi ba ne, kuma Allah ya kai ka Imam Hassan ya zama shugabanka.
Ya mashi.
Wannan wata irin ƙwaƙwalwa ce.
Zai yiwu. Zai yiwu. Ahsantum.
Wannan inna Allah ma'a sabirina. In na yi zafi a je a duba Imam Hassan din ya faɗa ko bai faɗa ba.
Ahsantum.
In ya faɗa, masu kallon mu suwa kansu kiyamul laila, suwa kansu hukunci.
Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum gafarta malam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To malam, insha Allah.
Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, wannan shi ya kama ƙarshen wannan bahasi namu na yau. Insha Allah za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira su iya kira, haka nan masu aiko da saƙonni za su iya aikowa sai mu karanta insha Allah. Ku kasance. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da sake haɗuwa wannan bigire mai albarka. Insha Allah yanzu haka layin waya yana buɗe, masu kira su iya kira, haka nan masu aiko da saƙonni za su iya aikowa sai mu karanta insha Allah. Na'am, to kafin mu je karanta sakonnin insha Allah za mu ji ƙarshen reference inda malam ya ɗauko hadisin farko da ya karanta mana insha Allah. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Yawa, to afuwan Malam Ahmad, a ina na ɗauko a taimaka a haska muna wanda ya bayanin hanyoyin ingarin Hassan ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Majma'uz Zawaid da Manba'ul Fawaid, a taimaka a haska muna sunan littafi ɗin. Abul Hassan Nuruddin Ali ibn Abi Bakar ne Alhaithami, wafatinsa shekara ta 807. Masu ta haskawa su taimaka in zai yiwu. Ta hakikin wannan Husamuddin ne, bugun Maktabatul Qudsi ne Alqahira, shekara ta 1414, wanda ya daidai da 1994 miladiya kenan. Littafi yana da juzu'i 10, a juzu'i na 9, shafi na 146. Wannan magana farko da muka nakalto kafin mu tafi zuwa ga abin da Alhafiz ya faɗa wanda Imam Hassan ya ce anabnul wasi.
Ahsant. Ahsantum gafarta malam. Na'am, wa ke bisa layi? Bismillah. To da alama ta yanke. Na'am, gafarta malam Allah.
Yawa, to malam, zai zama na kammala, na bar ma masu lokaci lokacin su, afwan.
Na'am. To masha Allah. To Allah saka da alkhairi. Masha Allah. To mai sako yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah Alwilaya TV Hausa. Na'am, wa ke bisa layi?
Yahaya Ahmad daga
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, ya Ahmad daga Kano.
Wa ke magana?
Yahaya Ahmad daga Kano.
To sannu ku gafarta malam.
Malam Yahaya Ahmad daga Kano.
Malam Yahaya ya ƙoƙari.
Da malam muna miki fatan alheri.
To muna godiya, masha Allah malam.
To masha Allah. Ina amsa. Bismillah, bismillah.
Wala Allah zai zama network din yana da matsala.
Eh, da alama kamar kila network yana da matsala. Na'am.
Hello?
Alo malam Yahaya, muna jin ka.
Na'am, yawa muna ji, bismillah. Malam Yahaya yana tare da mu?
Wala Allah ko ya zama shi.
Yawa, mun gode Allah.
To muna godiya.
Allah ya saka alheri.
To alfarma annabi da ahlul Baiti, muna godiya Malam Yahya.
To masha Allah, muna godiya insha Allah. Insha Allah.
Wala Allah zai zama yayi magana kila ba mu ji me ya faɗa ba.
Da alama hala ba mu ji ba. Eh, lalle.
Muna godiya ƙwarai Malam Yahya Ahmad, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Na'am. Mai wannan saƙon yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alwilaya TV Hausa masu albarka, muna gaishe ku kuma muna jin daɗin wannan bahasi naku. Ni ne naku daga garin Potiskum. To lambar sa ta ƙare da 2012. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. Sai mai sako na gaba ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya sosai sosai. Sako daga Fatima Muhammad Babayo. To Malama Fatima Muhammad Babayo, muna godiya sosai. Ta ce daga Potiskum ita ma. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. Na'am, wa ke bisa layi?
Ana tare da Sharif Sunusi Usman Al-Rashidi Kano. Sheikh Yusuf Judi.
Malam Sharif Sanusi, kwana da yawa.
Malam Sharif, sannu da ƙoƙari.
Marhaba bika, barka barka mu da idin Gadir. Kwana biyu a Sheikh Yusuf Judi.
Barka ka dai Malam Sharif.
Masha Allah.
Wallahi karatu yayi karatu. Kamar yadda shekarun baya nake gaya ma ne, yanzu in ka yadda izala suke faɗe ga wani Abdul Jabbar da suna da yanda za su yi zaƙulo, wai zaƙulo ka za su. To amma ne muke da buƙata mu fagen mu fa na ba asiri. Ka gani karatu ake bujurarwa ba mu har tafiya an bai ba rigima ba ce ba. Ku zo a gwada ina ne daidai, wallahi za mu iya bar tafiyar mu in suka fito mana da hujjar da ta fita mu. Na hannu atba'u dalil. Kul hatu burhanukum in kuntum sadiqin.
Ahsantum, ahsantum.
Barkanmu da idin gari. A tashi lafiya, Sheikh
Barkan mu juna Sharif Sanusi, mun ji daɗi sosai da jin muryar ku.
Muna godiya, muna godiya Malam Sharif sosai.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da tarin Mun gode ƙwarai.
Masha Allah. Allah ya saka alkhairi sosai sosai insha Allah. Na tabbata kamar yadda yake faɗa, mun sha faɗa cewa da za su kawo hujjojin da suka fi namu.
Mun gode ƙwarai.
Mu muna shirye ga
Sosai mana. Mu ma iyayen sunna ne Malam Ahmad. Wala mu ma sunnan muka yi.
Ahsantum, ahsantum.
Iyayen mu duk sunna suka yi.
Ahsantum ga wata wala.
Wala muka yi yaran yan uwa a yanzu mu duk goyon zane ne ba goyon hijabi ba ne Malam Ahmad.
To ka gani
Iyayen mu duk yan sunna ne, mu ma yan sunna ne mana. A sunnan muka fara karatun kuma malam.
Sosai kuwa, sosai sosai. Kawai abin ɗan dalili ne abin.
Dalili ne malam.
Yawwa, mutum idan ya isa zuwa ga wata hujjar da tafi wata ƙwari ya tabbatar iya da dole ya bi.
Musamman ma mu ƙasashen mu me ya rage mu na Malam Ahmad?
Na'am. Sosai kuwa, sosai kuwa. Na'am, wa ke bisa layi? Na'am, wa ke bisa layi? To da alama dai ko baya jin hala. Na'am. Haka ne ga wata wala.
Sosai mana Malam Ahmad, duk wani duk dai ba matasa masu tasowa ba yanzu duk masu shekarun mu galiban da zaka ga da gaske yan sunna ne malam.
Sosai. Sosai kuwa, sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Malam Ahmad, kaga.
To haka kawai malam, haka kawai sai mu bar abin da muka gada iyaye da kakanni, misali mu kama wani abu daban alhali kuma babu da hujja, ba dalili.
Dalili ba ne. Kaga Wannan gaira ma'akul kuma mu zauna ana ta yi mana wannan zagi da sauransu duk mu yi ta'ammuli duk a ce rashin dalili ne.
Izgilin. Saboda Allah.
Ya kamata a tsaya a yi tunani, waɗannan dole akwai abin da suka gani. Mu tsaya mu yi natsu mu duba ya yi mu karɓa, bai ba mu ba su da kayan su mana.
Shikenan. Ahsantum gafarta malam. To sai mai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV. Ina neman alfarma kusa a cikin group ɗinku. Na'am, na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Hafizu Kada Libiya, mazaunin Katsina, wanda ya karya kafa.
Allah Allah sarki, sannu Malam Hafiz.
Malam Hafiz, barka da sake shigowa.
Ya yanayin?
Ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya yanayin jikin?
ƙarfin jikin?
Ya yalo jiki da sauƙi sosai.
To Allah ya ƙara azurtawa da lafiya alfarma annabi da
To, Allah ya ƙara lafiya.
Ya san asada da su malam.
ahlul bait.
Masha Allah. Malam na ji ƙwarai.
Sunana Hafizu Kada Libiya, mazaunin Katsina, wanda ya karya kafa.
Na'am. Na'am.
Allah shiga ta malam, ina kwanan ku?
To alhamdulillah malam.
Malam na ji, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya aiki, jiki da sauƙi sosai, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya alfarma annabi da
Allah ƙara lafiya.
Malam, yana godiya.
ahlul bait.
Masha Allah.
Mu ma muna godiya ƙwarai.
Jiya an mana addu'a kan bukatuna kuma kan lurata.
Insha Allah, Allah ya biya.
Kuma ka mana tawassuli da Imam Aliyu da ayi mata ahlul bait.
Masha Allah.
Da kuma malam albashiran kamala.
Goro malam.
Yau da safe sai na aje tambaya guda, sai na fara tafiya ƙasa da kaina.
Malam, da zo na ikon Allah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Malam, mutane su gane Allah gaskiya ne, su gane manzon Allah gaskiya ne, sallallahu alaihi
Allah ya ƙara lafiya, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara lafiya.
Su gane wasiyya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ya ƙara lafiya.
Mu dawo mu Allah mu zauna lafiya.
Masha Allah. Allah ya ƙara lafiya.
Mu dawo mu Ubangiji subhanahu wataala mu zauna lafiya. Kullun kiran da kuke malam, kullun kiran da kuke, Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ya sai ya biya ku. Allah tabaraka wa ta'ala shi zai biya ku, ba wanda ya isa ya biya ku. Kuma yana buƙata dan Allah dan Annabi in ji sunan garin su malam da sunan garin su mai gabatarwa.
To insha Allah.
Kuma yana buƙatar da Allah malam ya ɗauki lambar waya ta, za mu yi magana da shi ta sirri da Allah.
To insha Allah, in ka turo musallama ta WhatsApp, insha Allah subhanahu wata'ala za a baka namba ta, insha Allah.
Insha Allah.
To insha Allah, to na gode.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya saka maku da alkhairi.
To Allahumma amin. Insha Allah muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Na godiya ƙwarai.
Allah ya ƙara zumunci.
Gode ƙwarai.
Muna godiya sosai. Insha Allah. Wannan bawan Allah shi ne ya samu larura a kafa ko?
Sosai sosai malam.
Allah sarki. To Allah ta'ala ya bashi lafiya.
To alfarma Annabi da ahlul bait.
Masha Allah. Na san idan ya sallama ta WhatsApp, insha Allah za a iya Iya samun lamba ɗin.
Eh, sosai sosai. Musamman ne daga Hausa ta mutane za su iya ganewa mana, ko da yake Hausa ta wata cakuɗe wannan ka gani na ka mana na ka mana, amma dai zai iya fahimtar cewa akwai tasirin garinmu a cikin Hausa ta wani lokaci mana.
Insha Allah. Haka sosai sosai. Insha Allah. Na'am. Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Wilaya ne?
To alhamdulillah, lafiya kalau.
A rage TV.
Na?
Gunda kuke akwai hayaniya kaɗan. A rage sautin TV.
Za a rage sautin TV. Bismillah, muna ji malam.
Eh to. Yes, ya ayyuka?
To
Alhamdulillah, da godiya.
Masha Allah.
To masha Allah.
Allah da ya taimaka.
To alfarma Annabi da ahlul bait alaihi salam.
To masha Allah.
Oh, ina nufin nan studio ɗin Wilaya ne?
Sosai kana magana da Alwilaya TV.
Eh, haka ne.
Eh to, na ga ban ji sautin ya fito a TV ba ne.
Aha, yana da ya zama akwai ɗan tsakani kafin ba da an yi magana zai fito ba. Sai an ɗan samu lokaci haka ɗan kaɗan, sawani haka, sannan ya zama ce sakwanni haka, sannan maganar ta fito.
Na'am, to insha Allah.
Na'am. Sunan mai magana?
Insha Allah.
Sunan mai To insha Allah muna godiya.
Malam, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah.
To mun gode ƙwarai malam.
Muna godiya sosai. To wannan sako da makaranta, insha Allah wanda yake so a sashi a cikin group, insha Allah sai ya zamanto, insha Allah masu kula da fannin su sa bibiyi lamarin insha Allah.
Insha Allah za su saka shi insha Allah.
Yawwa, insha Allah, ahsantum. Na'am, sai sako daga Malam Muhammad Sani Bakiriya Jalingo, yake cewa Malam Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairai sakamako, mafificin alkhairan sakamako. To Allah ya kara mana farin ciki da nasarori. To muna godiya sosai Malam Muhammad Sani Bakiriya Jalingo, muna godiya sosai sosai. Sai wani bawan Allah da ya yi sallama ya ce a turo masa kasidu, lambarsa ta kare da 3526. To insha Allah da yake bai ma faɗi ma waɗanne kasidu yake so ba, to kila daga baya zai faɗa.
Sosai, sai ya sake rubutuwa waɗanda yake so idan waya ɗin ta je hannun masu kulawa ɗin za su tura mishi insha Allah.
To yayi insha Allah. Aha. Sai wanda ya ce assalamu alaikum, a gaida min da Sheikh Judi da mai gabatarwa. Allah ya saka muku da alkhairinsa. Ni ne Ibrahim Suleja. To Malam Ibrahim Suleja, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara zumunci. To na'am, ina jin dai zuwa yanzu waɗannan saƙon da muke ɗauke da su ke na gafarta malam.
To Malam Ahmad, kafin ya zama masu lokacin sun karɓi lokacin shi.
samu Haka.
Wannan zuwa gurin da muka tsaya.
Ga wani bawan Allah kuma ya leko.
To insha Allah malam.
Na'am, wa ke bisa layi?
Almajirin ku ne Malam Yusuf daga Ghana.
To Malam Yusuf, sannu. Ya mutanen Ghana?
Malam Yusuf daga
A Alhamdulillah, shukran lillah ala kulli hal.
Masha Allah, masha Allah. Allah taimaka.
To, muna gaisuwa da irin ƙoƙarin da kuke muna.
Masha Allah, Allah taimaka.
Allah ya taimaka, da'iman ku ta sanar da mu abin da ba mu sani ba.
Allah ya sa mu dace.
Godiya ƙwarai takwara.
Na'am.
Masha Allah.
Lafiya lau.
To, a gaida mutanen Ghana sosai sosai, a gaida yan uwa da abokan arziki.
To, za su ji su duka insha Allah.
Masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri.
Allah ya taimaka ku da aikin da kuke muna.
To, Allahumma amin, Allahumma amin. Mun gode sosai, Malam Yusuf.
Allah ya kara muku tsawon rai.
To, Allahumma amin, Allahumma amin, Malam Yusuf. Muna godiya.
Allah ya so ku kamar yadda annabi yake so Sayyidina Ali.
Sallallahu ta'ala ala Muhammad wa ala Muhammad.
Za su ji, za su ji, za su ji, za su ji, hamda hamda dan kasiran.
Mun gode, mun gode, mun gode.
To, assalamu alaikum.
Mun gode. Amin, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah. Muna godiya sosai sosai.
To.
Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Na'am. Gafata malam, wanda ya nemi lambar kuɗin nan ta hanyar WhatsApp, idan ta kama ya yi sallama ɗin, sai ya zamanto a WhatsApp ɗin sai ku gaya masa sunan garinku da sunan garinmu.
La mushkila, Malam Ahmad, insha Allah.
Kare ce ba faɗa masa ba insha Allah.
La mushkila insha Allah.
Masha Allah. Allah ya taimaka. Na'am. Na'am, wa ke bisa layi? Na'am, bismillah, wa ke bisa layi? To, da alama layin yana da matsala kenan ko? Da fatan za a sake nema insha Allah.
Zahiri.
Na'am. To, sai mai cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna muku godiya ta musamman, muna ƙara jinjina. Allah ya saka muku da alheri, ya tashe mu tare da Imam Ali alaihi salam. Daga Ahmad. To, Malam Ahmad, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. To, insha Allah gata malam in akwai.
Wato abin da nake so in ce zuwa ga nan, gaga wannan hudubar Imam Hassan alaihi salam huduba ce da gwani Alhafiz Alhaithami ya tabbatar da ingancinta, wanda kuma a cikinta akwai ɗauke da cewa Imam Ali alaihi salam shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da wasu mukaman da suka siffanta mutane ko kuma suka fitar da wasu addinin musulunci saboda waɗannan zantuka ɗin, wanda a ƙarshe zaka ga suna koma ya zuwa ga Ahlul Baita alaihi salam ne.
Na'am. Haka. Haka.
Mu abin da muke ta faɗa, mu muna bayyana abin da muka yi imani da shi ne, wanda kuma har a littattafan sunna, hadisan da malaman sunna suka inganta yana taimakon fahimtar mu.
Na'am.
Ba muna cewa ba ne wai duk wanda bai yi wannan fahimtar ba kila kafiri ne ko abin da ya kama da haka ko dan wuta ne. La la la, mu cewa muke yi ga abin da muka fahimta, ga hanyar da muke so mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta. Mushkila ina take? Ɗayan ɓangaren da yake cewa lalle lalla sai mun bar abin da muke yi, wanda ma al'asafi shadida hadda mahukunta a ƙasashenmu da ba su da wani alaƙa da bahasi na addini. Ba ina cewa wai ba musulmai ba ne, ba ina cewa ba sa addini ba, amma a tsarin Najeriya su ba su da mazhaba, ba su da addini.
Haka. Ƙwarai kuwa. Na'am, haka. Na'am, ga wata malam, bari mu ji ko wani ya leko. Na'am, wa ke bisa layi?
Alo, salamu alaikum.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Yawwa, ana tare da Sharif Ar-Rashidi. Da Allah ni ma a turo min lambar Sheikh Yusuf Judi ta WhatsApp, muna tare da man.
To insha Allah mala, insha Allah masu kulawa
To, insha Allah ku sa
Yawwa, sannan kuma wallahi Sheikh Yusuf, jiya 'yan ta'addan salafiya, 'yan uwa sun fito suna murnar sako Sheikh Malam da aka yi, da murnar idin garin da ake, wallahi sun farma 'yan uwa a nan Kano.
za su turo. Allah karim.
Wallahi har kona mana motoci suka yi 'yan ta'addan salafiya.
To, insha Allah.
Wallahi
Muna godiya sosai. Allah
a ƙaramar hukumar Gwale da ke birnin Kano.
To muna
To, Allah ba wa 'yan uwa kariya kuma
Yawwa yawwa, Ubangiji Allah mai musu da aniyar su.
to Allah ya ba da kariya. To Allahumma amin, Allah ya kariya alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi salam.
ya kare su daga dukkan sharrukan masharranta insha Allah. Insha Allah, su waɗanda ba su fahimta ba Allah ta'ala ya ganar da su.
Ya Allahumma amin.
Waɗanda suke bisa sani kuma suna sane suke yi bisa ganganci, Allah ya maganin su.
To alfarma annabi da Ahlul Bait. So abin da nake cewa Malam Ahmad, shi bahasi ba wai da za a yi al'ummar musulmin nan za su yarda, mu ba mu ce kar kowa ya yi fahimtar shi ba, kuma ba mu ce baya da yanci ya yada abin da ya fahimta ya kawo dalili ba.
Na'am. Haka. Haka.
La, mu cewa muke ga abin da muka fahimta, kuma ba iya a littattafan makarantar mu ba, a littafin kowa in za a tsaya a girmama hankali za a tarar da abubuwan da muke faɗa akwai su a ciki.
Haka.
Mu ba mu ce dole mutum ya ɗauka ba, lala.
Na'am.
Yana da yanci da walwala ya ɗauka. Ya ɗauka, nurun ala nurun. Bai ɗauka ba, shi zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi hisabi, kamar yadda za mu je gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna hisabi.
Haka.
Wannan kafin shinin kufurin mahukunta da su shigo matsala addini, wanda kaga bai dace da su ba. Da sun tsaya, kowa yana da yanci da walwala a daidai da dokokin ƙasa ya yi addinin shi, da wannan kadiyar zai zama cewa menene, tana da sauƙi. Amma za ka ga al'asab za a zo a ce a kashe, a yi menene, kaza ake yi, kaza ake yi, wanda kaga a bisa ka'ida ya kamata a ce sun kawo abin da zai zama an zauna lafiya.
Haka.
Wanda da ka kaddara a juya a ce ba mu akewa ba, da waɗanda suke kusa da mu ba, kila a kaddara da gaske kafiran akewa, wallahi da yanzu ka ji Najeriya ta ɗauka.
Wai. Lalle fa.
Wannan yake nuna ma duk lokacin da ka je ana cewa a kashe wani, Najeriya an yi shiru, wallahi musulmi ne.
Kwarai da gaske, ga wata malam.
Wallahi musulmi ne. Da kafiri ne, da yanzu duniya ta ɗauka malam.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Wallahi da kafiri ne, da yanzu duniya ta ɗauka.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ya kamata musulmi mu dawo, ba a ce ba saɓani ba, amma ba wanda ya hana ka kai ra'ayinka. Ba aya Alƙur'ani ba ce cewa ra'ayinka shine addinin musulunci ba.
Sosai kuwa. Sosai. Sosai, sosai.
Barne in yana waje, kai naka.
Sosai.
Faɗa da rigima na menene?
Sosai.
Akwai wani amfani da zai kara muna?
Ina kuwa, babu, babu, sai ragewa ma.
Lala, rage muna ƙarfi yake yi. Rage muna ƙarfi yake yi. Wa illa da a ce da gaske waɗanda ake cewa kafirai ne a kashe kafirai ne, wallahi da yanzu tuni kaji an ɗauki mataki.
Haka. Subhanallah.
Amma me yasa ba a ɗauka? Saboda musulmai ne.
Subhanallah.
Saboda haka ni kira na musulmai mu yi ma kanmu faɗa. Mu ba mu ce ka zo kai shi an cin nan ba.
Ahsantum.
La wala, kai duk abin da kaga za ka yi. Amma mu da muka je muka gani, bar mu mu yi kayan mu mana.
Ahsantum. Ahsantum.
Bar mu mu yi kayan mu. Bar mu mu yi kayan mu. In an je lahira da mu da kai za a gano wane ne mai riƙon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta hakika.
Sallallahu alaihi wasallam.
So wannan ban san saƙonni in sun shigo wannan kawai tsakanin baka guda biyu.
Ahsantum gafarta malam. Eh, insha Allah, eh, bari mu ga sauran minti ɗaya insha Allah. To sai akwai muna da saƙo mai cewa assalamu alaikum, sunana Mubarak Abdulsalam Yaro Katsina. Ina ma malam barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Allah ya ba mu, Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya sosai Malam Mubarak, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙon wani bawan Allah da ya ce, sai Salisu Gwarmai ya ce muna godiya, Allah ya ba sai da lafiya da nisan kwana. To muna godiya sosai insha Allah, Allah saka da alkhairi. To insha Allah gafarta malam, wannan shine kamar ƙarshen shirin, za mu yi sallama da mutane insha Allah.
To insha Allah
Ina jin kila sai kaman sai jibi ko?
insha Allah zai zama jibi za mu ci gaba, zai zama gobe, sai dai a ya zama maimaici ne insha Allah malam.
To insha Allah na'am, za mu hutu. To insha Allah, ahsantum. To insha Allah ƴan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, sai ku tarbi mu a shiri na gaba jibi a Alhamis kenan Allah ya kai mu. Gobe za mu ɗan yi hutun Allah yadda. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judini Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.